Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashako wanda aka fi sani da coronavirus. Kama a kullum yadda muka yi muku alkawari, wannan shiri ne wanda gidan talabijin na Standard Voice wato SVTV ke kawo muku a kullum domin faɗakarwa da kuma mutane su san abin da ake ciki akan wannan yaƙi da ake yi da cutar mashako a duniya baki ɗaya. Kama a kullum, a yau ma mun sake zuwa da abokin aikinmu wato Ibrahim Dosara, wanda mai fashin baki ne kuma shine shugaba na wannan tasha na Standard Voice Television. Malam Ibrahim, barka da zuwa a wannan shiri na yau.
Malam Abubakar, muna godiya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Yau muna ranar Alhamis, 9 ga watan 4, shekara ta 2020. Kama a kullum za mu ji halin da wannan ake yaƙi da ita wannan cuta ta coronavirus a faɗin duniya baki ɗaya, har ma a Najeriya, zuwa kuma mu karkare a nan jihar Zamfara. To masu kallon mu, kafin mu shiga shirin gadan-gadan, a saurari wannan sako.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya
Sunana Yahaya Muhammad Kanoma, kwamishina na ma'aikatan lafiya na jihar Zamfara.
Sunana Honorable Abubakar Muhammad Dauran Justice, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara.
Sunana Ibrahim Abdullahi Iso, kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Sunana Suleiman Tuno Anka, kwamishina na yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara.
Sunana Sufyan Bashir Yuguda, kwamishina na kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido.
Sunana Rabi'u Garba Gusau, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara.
Sunana Dr. Nura Isa, a Honorable Commissioner na ma'aikatan muhalli da ma'adanai.
Sunana Abubakar Abdullahi Tsafe, kwamishina a ma'aikatar raya karkara da birane.
Sunana Lukman Musallama Jidadi, ni ne mai ba gwamnati jihar Zamfara shawara akan al'amuran da suka jibanci ba da tallafin karatu a hukumar ba da tallafin karatu na jihar Zamfara.
Ina kira ga jama'a jihar Zamfara gaba ɗaya, na farko to Allah su kiyaye doka wadda aka zartar, yanzu ma'aikatan lafiya da ma'aikatan lafiya da gwamnati gaba ɗaya ta jiha da gwamnatin tarayya gaba ɗaya dangane da wannan lalura da muka shiga duk duniya gaba ɗaya.
Wannan coronavirus muke fama da shi duk duniya.
Hakika akwai ta.
Wannan cuta gaskiya ce.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Cutar corona gaskiya ne.
Wagga cuta tabbas gaskiya ce.
Baka da ikon ka kore abin da gashi ya tabbata ga zahiri ilmance, kuma mutanen da za ka yi zargin cewa su sun ka shirya wani makida, to musibar ga daga gare su take, kuma musibar ga suna cikin ta su kansu. Don haka saurin ka kore ko ka ce ma al'umma duk babu wannan annoba baki ɗaya, ku je ku aikata abin da kuka so, a'a, wannan saba makarantarwa ce ta addinin Musulunci.
Alhamdulillah, bai riga ya kawo nan Zamfara ba, kuma muna fatar kada Allah ya kawo shi.
Babban kirana ga al'umma shine ita dai wannan cuta ta coronavirus hakika akwai ta. Mutum ya yarda da haka, sannan kuma ya saurari shawarwari na ƙwararru akan wannan cuta.
Domin wannan cuta ta kashe miliyoyin mutane a faɗin duniyar nan baki ɗaya.
Musamman ma ƙasashen da ake ganin cewa irin sun ci gaba, su ma ya fi damuwa. Allah ya sauwaƙa, kar ya kawo mu, domin mu ba mu da wannan ƙarfin kare kanmu irin da su suke da. Kullum zaka yanci mutum 500, 700 sun mutu. To su kenan, ina ga mu da ya shigo da wannan namu.
Allah Ubangiji shi ya yi mana wannan musiba, kuma kamar yadda ya kamata ana ta faɗa cewa kada Allah ya kawo ta, amma dai a bi umarnin masu kiwon lafiya.
Saboda shi addinin mu yana cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana in ba ku sani ba.
Muna kira ga jama'a su bi wannan doka da oda ta rihe huska, ta in za ka tari ka samu kyalle Ko kuma wanga tissue wanda za ka ɗan kariya ka zubar. In za ka zubar da yawu, ka san inda za ka zubar da su. In ka ci abinci ko kafin ka ci abinci, duka a wanke hannu.
Domin yawan wanke hannuwa, kamar yadda ake faɗi, yana da amfani gare mu, kuma mu kiyaye da wanke hannuwan nan.
Da haka Musulunci ba abin da bai kawo mana ba, ya gaya mana da ake yi, kuma musamman matakan da ake ɗauka na tsafta, mu da ma akan su muke. Wanke hannu, hadisi ya gwada mana ka tashi bacci ko ba za ka yi sallah ba, ka wanke hannu. Sannan ga tashi za ka yi asuba, idan za ka kwanta sai ka wanke hannunka, sai ka yi tsafta zuwa shiga kwana.
Wannan in mun yi haka, mun cika ɗaya daga cikin sharuɗoɗin imani da Allah ya ɗora mana.
Gaisa da mutane wanda bai zama dole ba, ka bari ma ba zai zama dole ba, ka samu ɗan takunkumin huska a sama huska.
Mu ƙara kiyayewa, mu rage mu'amala cikin mutane, mu dinga zama a gidajenmu, kuma mu daina yawan ba da hannaye muna gaisawa.
Don a nisanta daga wannan annoba, Allah ya tsare mutum, to mutum zai yi wannan bai kawar da tawakkali ga Allah ba. Ka yi addu'a kuma ka yi irin wannan rigakafi ɗin wanda an ka ce, misali in an ce tsaftace jikinka, ka wanke hannuwanka, ka yi nisa daga wanda Allah ya jarabta da ita. Duk wannan abubuwa sananne ne ga addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk irin waɗannan abubuwa.
So ina kira ga mutanen Zamfara su tabbatar da cewa suna tsaftace jikinsu kuma suna kula da yara da kuma inda suke kwana.
Ina kira ga al'umma su zama cewa sun bi dokoki da duk wasu abubuwa waɗanda za a gaya masu, in ji malaman lahiya masu ruwa da tsaki akan yaɗuwar wagga cutar, wanda yake ta biyan haka nan shi zai sa mu samu dogaro da rashin kamuwa da wagga cutar ga al'ummarmu.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da sa ido, musamman da mutanen da suke yawan shigowa a cikin jihar nan. Duk da mun san cewa wannan an ba jami'an tsaro haƙƙin tare wa'annan wurare, to ya kasance su wanda aka ba wannan dama da su tsaya tsakaninsu da Allah da su yi aikin da ya dace su yi, ba ya kasance ba ana ta samun matsaloli, mutane suna ta kiraye-kirayen waya cewa ga anan daga Lagos, daga Abuja ma ana wuce kewa a nan. Duk da mun san kowace jiha sun ɗauki mataki, to kamata ya kasance jami'an tsaro su tsaya tsakaninsu da Allah su tare duk wani wanda ke shigowa a cikin jihar Zamfara.
Musamman ɗalibanmu akan su kiyaye kawunansu, su kuma su bi dokokin da ƙa'idojin da shugabanni da likitoci da malaman addini suka gindaya mana domin kariyar lahiyarmu da kuma al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya.
Abubuwan da aka ce a kiyaye, a kiyaye su, domin shi ne abin da zai sa mu tsira.
Idan abin ya kai ga cewa a ɗauki mataki na ruhe masallatai, na ruhe kasuwai don kiwon lafiya da gudun afkuwar bala'in nan, muna fatan jama'a za a kyautata biyayya ga ita hukuma da kuma ita ma'aikatan lafiya. An ce ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan.
Don neman kariya da neman samun lafiya, addinin Musulunci Allah cewa kai ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba mu sanya maku kunci ba cikin addini. To rayuwar addini duk gaba ɗaya al'amurra masu sauƙi ne. Don haka muna kira ga al'umma a ƙara mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara ƙasƙantar da kai wurin Allah da addu'o'i da alƙanuti, domin Ubangiji ya kuranye mana wannan musiba da ya jarabce mu da ita. Muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi, ka kuranye mana inda duk bata iso ba, Allah kada ka shigo da ita, inda kuma ta shiga Allah ka kuranye, wayanda suka kamu kuma Allah ka ba su lafiya.
Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya yi mana wannan musiba.
Ya rabbal alamin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan kula da yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tunau Anka, kuma shugaban ƙaramin kwamitin kula da yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na babban kwamitin kula da daƙile cutar coronavirus da kuma magance ta a jihar Zamfara, wanda ke ƙarƙashin kulawar shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.
To madalla, Malam Ibrahim, ko za ka iya mana bayanin abin da ake ciki a kan wannan cuta a yau ɗin nan?
To madalla, Malam Abubakar, kamar yadda ka nemi in maka bayanin halin da duniya take ciki dangane da wannan yaƙi da ake yi da wannan cuta ta mashaƙo, za mu fara da rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙasar Amurka da Hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WHO, inda shi shugaban Amurka Trump yake zargin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman babban darakta ɗinta wanda ake kira wato Tedros Adhanom, wanda shi Trump yake cewa ɗan amshin shata ne kuma ɗan kazagin ƙasar China ne game da wannan cuta, saboda yana zargin cewar ma ya taimaki ƙasar China ta ɓoye adadin mutanenta da suka mutu, kuma baya taimaka ma ƙasar Amurka don ta yaƙi wannan cuta. Kaji wannan rikicin da ake ciki a halin yanzu, domin ma ita ƙasa ta Amurka ta ce za ta soke kuɗaɗen da take bayarwa na taimako ko kuma agaji ga ita hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ita ke biyan wayannan kuɗaɗen ko kuwa?
Ai ka san ƙasashe suna ba da tarbace, ana tarbace, ko wace ƙasa tana tarbata wani abu ana bayarwa domin a riƙe ita hukumar ta kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniyar. To daga cikin abin da ita Amurka ɗin take bayarwa, ta ce za ta yanke nata, saboda ta gano shi ita majalisar ɗin, wato hukumar kula da kiwon lafiya ɗin, ta zama 'yar kazagi, ta zama 'yar amshin shata ga ƙasar Sin, wato China. To kaji rikicin da ake ciki a halin yanzu.
To kamar yadda kace, in dai siyasa ce, to ita kuma ƙasar Sin ɗin yanzu, tunda kusan ita ke son ta ɗauki nauyin, ita ce shugaba a duniya.
Na'am.
Ita kuma za ta fara biyan wannan kuɗaɗen kenan fiye da ma yadda American ke badawa watakila.
To ka san ita ƙasar China ta samu matsala da ƙasar ta Amurka tun farkon wannan abin nan. Kuma a lokacin da shi Trump ya ce zai rufe iyakar shi da 'yan China su shiga Amurka, to ita majalisar, wato ita hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin kiwon lafiya, ta soki wannan abun. To tun daga nan ne ya fara zargin cewa tana goyon bayan ƙasar ta China.
Tun daga nan ne ya
Saboda haka wala Allah ita China ɗin yanzu za ta ɗauki nauyin kuɗin na Amerika da kuma nata.
wannan kuɗin na
To shine har yanzu ba a fita da wani abin nan ba game da shi.
To Allah shi kyauta.
Amin, amin. To dangane da kuma abin da ake ciki dangane da wannan waɗanda suka kamu da cutar ta mashako a yau ɗin nan ranar Alhamis 4 ga watan, wato 9 ga watan 4 na shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 4 da minti 5, ita hukumar ta kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda jaddawalinta na adadin kamar a kullum. Shi wannan jadawalin kamar kusan kowace awa yakan canja kanshi. To a daidai ƙarfe 4 da minti 5 na wannan ranar ta Alhamis, jadawalin ya nuna cewar adadin waɗanda suka kamu da wannan cutar ga duniya baki ɗaya jimla mutum 1,537,954 duk a duniya kenan waɗanda suka kamu da wannan cuta. Na'am. To waɗanda kuma suka mutu a duniyar baki ɗaya tun lokacin da abin ya faru kawo yanzu sun kai mutum 89,957. Sai kuma waɗanda suka warke tun daga farkon cutar har ya zuwa yanzu, adadinsu ya tashi 340,452. Waɗannan su ne ainihin alƙalumman waɗanda suka kamu da cutar tun farkon ta kawo yanzu, da waɗanda suka mutu tun farkon ta kawo yanzu, da kuma waɗanda suka warke tun farkon ta kawo yanzu. Amma kuma ta nuna waɗansu alƙalumman waɗanda suka nuna cewar waɗanda suke kame da ita, waɗanda suke ɗauke da ita, adadinsu gaba ɗaya a duniya sun kama 1,107,545, wato 1,107,400 da 545. Wannan ita ce jimlar waɗanda suke ɗauke da cutar a halin yanzu. Wato kaga an cire waɗanda suka warke kenan, yawwa, da waɗanda suka mutu. To sai kaga kuma aka ce waɗanda cutar ba ta yi masu wani Yawwa.
Lalata su ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Ingila.
Yawwa, to bata yi tsanani waɗanda a kansu ba, waɗanda bata yi tsanani a kansu ba, 1,059,052 su ne cutar bata yi ta'azzara su ba.
To waɗannan suna cikin wannan miliyan 1 na farko?
Eh, duk suna ciki. Suna cikin 1,537,954.
Eh, a'a, ina magana suna cikin waɗannan 1,107,000 ɗin nan?
Waɗanda an ɗauke da ƙwarai suna ciki, suna ciki. To sai waɗanda ta yi tsanani gare su, mutum 48,499.
Nan ne za mu iya cewa an sa shugaban ƙasan Ingila.
Yawa, Prime Minister Ingila Boris Johnson yana cikin waɗannan mutanen. To kaga kenan. Amin, amin. So kamar yadda muka faɗa cewar
akwai ƙasashen da kuma suke kan gaba.
akwai ƙasashen da Ya suke kan gaba wajen wannan cuta, waɗanda har ila yau dai ƙasashe guda biyar ne suke kan gaba kamar da muka yawwa. Na farko akwai ƙasar Amurka, ita ce take kan gaba da mutane 435,780. Wato daga jiya zuwa yau an samu ƙarin Ya jiya da rana, yawwa.
da rana kenan.
To an samu ƙarin mutum 859 A Amerika waɗanda suka kamu da cutar.
a Amerika.
Sannan waɗanda suka mutu adadinsu a ƙasar ta Amurka ɗin yanzu ya kai 14,865. Wato daga jiya ƙarfe 1 da minti 7 wanda muka yi jiya ya zuwa yau ƙarfe 4 da minti 5, yau Alhamis.
wanda muka yi jiya,
To an samu ƙarin mutane 77 waɗanda suka mutu a ƙasar ta Amurka. An samu ƙarin mutum 77. Yawwa. To sai ita ƙasar ta sai ƙasa da take bi mata ta biyu ita ce ƙasar Spain, wato Spaniya, inda adadin Ya ko je ita ce ta biyu.
ita ce ta biyu.
Adadin waɗanda suka kamu da ciwon kawo yanzu sun kai 152,400 da wato da 46. Ma'ana an samu ƙarin mutane 4,226 a ƙasar ta Spaniya, wato daga jiya ɗin ƙarfe 1 da minti 7 ya zuwa yau ƙarfe 4 da minti 5 an samu mutane 4,226 da suka kamu da wannan cutar.
Da suka kamu.
Suka kamu da wannan cutar. Sai waɗanda suka mutu adadi tun daga farko kawo yanzu a ƙasar ta China sun kai dubu ta Spain sun kai 15,238. Ma'ana an samu ƙarin mutum 446 daga jiya, ko kuma in ce cikin awa 20 da ƙasa da awa 24.
ƙasa da awa
To sai ƙasar da take bi mata ta uku ita ce ƙasar Italiya, wadda waɗanda suka kamu da cutar kawo yanzu a ƙasar sun kai 139,422. Su ne adadin waɗanda suka kamu da cutar tun daga farkonta a Italiya kawo yanzu. Sai kuma waɗanda suka mutu, ko kuma in ce kaga ita Italiya ba a samu ƙarin waɗanda suka kamu da cutar ba. Ma'ana yau ma'ana ba ma'ana ta rage, ta yi sauƙi. Sai waɗanda suka mutu a ƙasar ta Italiya sun kai yanzu 17,669. Nan ma ba a samu ƙarin mutuwa ba a ƙasar ta Italiya tsakanin jiya da yau. Kaga abun ya dai sauƙi a can ƙasar. Amin. To sai ƙasar Jamus, ita ce ta huɗu a jerin ƙasashen da suke kan gaba wajen ita wannan cuta a halin yanzu, inda ƙasar ta Jamus kawo yanzu tun farko abin da take da su mutane 113,615 waɗanda suke ɗauke da wannan cutar tun daga farkonta kawo yanzu. Ma'ana jiya zuwa yau an samu ƙarin mutum 319 wanda suka kamu. To sai kuma waɗanda suka mutu a ƙasar ta wato ta Jamus, an samu 2,349 tun daga farko kawo yanzu. Amma dai daga jiya ɗin Ƙarfe 1 da minti 7 ya zuwa yau ƙarfe 4 da minti 5, ba a samu mutuwa ba a ƙasar ta Jamus sanadiyar wannan cutar.
Kama ana samun sauƙi
Kama ana samun sauƙi, yawa. To sai ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta biyar a jerin ƙasashen da suke kan gaba, inda ita ma ƙasar ta Faransa kawo yanzu an samu mutane 112,950 waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cutar, wanda kuma an samu mace-mace jimla 10,869. A can ma ƙasar ta Faransa ba a samu ƙarin wanda ya kamu da cutar ba, kuma ba a samu ƙarin wanda ya mutu ba. Saboda haka kaga da ƙasar ta Jamus, ko kuma in ce ƙasar ta Faransa, tana samun sauƙi ita ma. To wannan shine ainihin abin da ake ciki dangane da wannan cuta, mutanen da suke ɗauke da ita da mutanen da suka mutu a duniya da kuma waɗannan ƙasashe da suke kan gaba na
ya nuna cewa wayannan ƙasashe uku na ƙasa-ƙasan nan da Germany da Faransa da Italiya ana samun sauƙi ƙwarai da gaske, ba kamar yadda abin yake mutane a Amerika da Spain.
Amurka Da Spain ƙwarai da gaske.
To To Malam Ibrahim, kafin mu ci gaba bari mu je dan hutun rabin lokaci, ka dan sha ruwa kafin nan.
Amin amin. To madalla.
Masu kallon ma dakace mu.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi ba ta barin ɗaya. Bayyana ta jikin mutum sati 2 ba ta yin ɗaya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya. Sun ce cutar ma wai ƙarya ce ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba ya yi gaskiya. Na ji an ce ba ta kama musulmai an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya. Kuma ɗauki matakin kare kai magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka ki faɗa mana 'yar uwa? Da me ita in ka haɗa jiki za ka iya kamuwa. Ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa. Ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaɗuwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani. Da akwai kuma zazzaɓi har mura in ta yi tsanani. Ciwon ƙirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigon kuma garkuwa. Wanke hannunka da sabulu cuɗa ku na saruwa. Atishawa tari sanya tishu don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne ki faɗa mana 'yar uwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka tafi lokacin Malam Ibrahim ya dan huta ne ba, amma yanzu ina ganin zai iya ci gaba da bamu bayani akan halin da ake ciki na wannan coronavirus, musamman a yankin nahiyar Afirka.
To madalla Malam Abubakar, duk da yake dai baka bani ruwan na sha ba, amma dai
sai ka tona mana asiri.
Don ai ka san ana ba bako ruwa.
Haka ne.
Yawwa. To halin da ake ciki a nahiyar Afirka dangane da ita wannan cuta ta mashako ko kuma coronavirus, yanzu ƙasashen na Afirka, kasan jiya mun ce jimlar su 52 waɗanda suka kamu da cutar, biyu ne kawai ba su kamu ba.
jimla ake bada Sosai.
To har yanzu ana nan.
Biyun dai ba su kamu ba.
Biyun dai har yanzu ba su kamu ba. Sannan mutum 12,177 ne Jimlar waɗanda suka kamu da wannan cuta ɗin a nahiyar ta Afirka ga baki ɗaya, ƙasashen nan 52. Sannan abin da aka samu ƙari, mutum 151 aka samu ƙari daga jiya zuwa yau ɗin.
A Afirka.
A Afirka. Sai kuma waɗanda suka mutu, adadinsu ya kama mutum 580, wato an samu ƙarin mutum huɗu bisa ga adadin jiya. Yawwa, a duk faɗin nahiyar ta Afirka, ƙasashen 52 kenan.
Biyu, eh.
Yawwa, sannan sai waɗanda kuma suka ji sauƙi, waɗanda suka warke daga ita wannan cuta a nahiyar ta Afirka ga baki ɗayan ƙasashen 52, mutum 1,494.
Biyu. Kuma an sallame su kenan sun koma ga iyalansu.
Kuma an sallame su sun koma gida. Yawwa, kaga har yanzu bayanai sun nuna cewar ita nahiyar ta Afirka, ko in ce ƙasashen na Afirka, wannan cuta ba ta ta'azzara ba, da sauƙi bisa ga irin ƙasashen Tura da Amerika da dai sauran ƙasashen Tura na duniya.
Da sauƙi. To Allah ya ƙara Amerika.
Wannan halin da ake ciki kenan. To kuma idan muka kawo Najeriya ko muka dawo Najeriya, Najeriya an samu ƙarin wato waɗansu mutanen da suka ɗauke da wannan cutar. Kasan da ana 254, to yanzu adadinsu ya kai 276 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta.
Najeriya.
Kaga dai an nuna cewar har yanzu ana nan ana ta samun ƙarin mutane da suke cuta.
Ƙarin ciwon ne.
Malam Abubakar, abin da nake so masu kallon mu su fahimta da wannan cuta ita ce fa akwai masu ɗauke da ita.
Akwai cutar.
Sun sake a cikin al'umma, kuma ba wanda ya san wanda yake ɗauke da ita.
Ƙwarai kuwa.
Tunda kamar yadda bayanan likitoci ya nuna, ba a iya gano ko kana ɗauke da ita sai an ɗauki jininka da majinarka an kai Kuma Abuja.
Kai Abuja.
Kuma duk faɗin arewacin Najeriya, Abuja ce kawai za a take da inda ake auna wannan cuta.
Kuma sai an yi kwana 2 kafin sakamakon ya dawo.
Kuma sai an yi kwana 2 To ka gani.
Kuma shi wanda ke da ciwon, kaga yana nan cikin gari Yaɗa shi da mutane.
Yana ta yaɗa shi. Yawwa, to wannan ita ce babban matsalar da ke akwai a wannan. Don haka adadin waɗanda suka mutu a Najeriya kawo yanzu su suna nan dai guda shida har yanzu. Ba su ƙara ba daga jiya.
To, Allah ya Sosai.
Kaga Najeriya ɗin abin da sauƙi, amma dai kamar yadda muka ce, akwai buƙatar yin taka tsantsan, kada mu warganta da matakin da ake ɗauka na hana yaɗuwar wannan cutar.
Kada mu ɗauka haka ne,
Kuma har yanzu dai mutane 44 ne suka ji sauƙi, suka samu lafiya, kuma aka sallame su daga asibitoci a Najeriya ɗin. Sai kuma wani labari da ya zo mana cewar kamfanin nan na gine-ginen hanyoyi da gidaje na China, wanda ake kira CCECE.
CCECC.
CCECC. To.
Sunan ne yana da ruɗarwa wani lokaci, ƙwarai kuwa.
Yana da ruɗarwa. To madalla, ya ba da gudunmuwar kayan yaƙi da wannan cutar ga gwamnatin Najeriya da adadin kuɗin su ya kai dala Amurka miliyan 1.500.
Masha Allah.
Waɗannan abubuwan sun haɗa da safar hannu da takunkumin fuska da abin nan, mai ake kiran shi, abin na'urar numfashi wanda ake kira ventilators da Turanci, da kuma Yawwa, da kuma wato man goge hannuwa.
Ventilator. Wanda ake ta nema a kawo. Wayanda muka saba da su yanzu, tunda kusan an fara saba.
Yawwa. Kwarai da gaske. To an kawo su, an jibge su a Abuja. Jirgin Air Peace shi aka yi shata ya je ya ɗauko waɗannan kayan, kuma an kawo su, kuma har an feshe masu magani domin koda suna ɗauke da ƙwayar Yawwa, an kashe wannan ƙwaya ɗin.
Sun ɗauko daga can kuma. Ƙwarai kuwa.
To yanzu an hannunta su ga gwamnatin tarayyar Najeriya, za ta ci gaba da amfani da su kamar Yawwa.
Ta rarrabawa jihohi kenan.
To kaji wannan abin da ake ciki a Najeriya. Sai kuma jihar Katsina, inda ka san jiya mun ba da labarin wani likita da ya mutu a jihar ta Katsina.
Muhammad Aliyu.
Yawwa, Ali Yakubu.
Ali Yakubu.
Yawwa.
Ali Yakubu.
Yawwa, ka san likita ne, amma ɗan asalin ƙasar Jihar Kogi ne.
Jihar Kogi.
To yake zaune a Daura, kuma yana da asibitin kansa da yake yi. To mun ba da labarin rasuwarsa, sannan mun ba da labarin matakin da ita gwamnatin ta Katsina Ta ɗauka.
Ta Katsina ta ɗauka.
Na farko ta ce a killace duk waɗanda ake ganin ya yi hulɗa da su. Sannan kuma yanzu bayani ya zo cewar An ɗauki samfarin jinin Yawwa, domin Mutum 15 domin a gwado ko suna ɗauke da cutar ko a'a.
Mutum 25. 15.
To kaji wannan halin da ake ciki.
Sannan kuma an killace mutum 35 a jihar ta Katsina domin sanadin wannan shi
likitan da ya rasu. Yawwa, sannan kuma ana nan ana ta ci gaba da binciko waɗanda suka yi hulɗa da shi domin su ma a killace su. Sannan mun samu labarin cewar an samu wani da ake zargin yana ɗauke da cutar a ƙaramar hukumar mulki ta Matazu da ke cikin jihar ta Katsina. To waɗannan su ne ainihin abin da suke faruwa. Sai kuma wani labari da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi afuwa ga 'yan gidan fursuna su 2,600 domin ta rage cunkoson gidan yari, kada mutane su kamu da wannan cuta. To wannan shine halin da ake ciki a Najeriya, a Malam Abubakar.
To madalla. Wayannan mutane da aka sako daga gidan yari, Allah ya sa dai ba masu ƙazamin a wannan laifuka ba ne.
To kada a ce Yawwa.
Domin kuma sake bata. Muna yaƙi da corona kuma sai ga
Abin ya ƙara.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
To a nan jihar Zamfara fa.
Na'am.
Wane hali muke ciki a yanzu?
To a jihar Zamfara, Malam Abubakar, kamar yadda ka sani, a gwamnati na nan na ci gaba da ƙoƙarin da take yi na tabbatar da ta daƙilar da wannan cuta kada ta shigo jihar ta Zamfara. Kuma a kwamitocin da ta naɗa suna nan suna ci gaba da gudanar da aikinsu. Amma wani babban abin haushi shine matakan da ake ɗauka na hana mutane shigowa da kuma fita daga cikin jihar, gaskiya akwai sakaci.
Na lura wannan abu yana shigowa cikin wannan hirar kullum.
Eh, saboda gaskiya matakan da ake ɗauka ba ingantattu ba ne. Ana wargantawa ƙwarai da gaske ga wannan magana, kuma wannan magana ta nan ne ake samun bulo har wani mai ciwon ya shigo cikin jihar.
Kuma gashi muna makwabtaka da jihar abin ya samu a
Jihar Katsina wadda ya samu da su kuma har mutum ya mutu. Don haka ya kamata shi mai daraja gwamna da mukarrabansa su tashi tsaye su mai da hankali ga wannan batun na fice da shigar jihar Zamfara. Ba maganar wasa ba ce fa. Domin sai in an kare shigowar cutar nan za a iya hana yaduwarta.
Yaduwar, ƙwarai kuwa.
Yawwa. So wannan shine abin da ake ciki. Don misali, kaga jihar Jigawa da ta ji bayanin Na Katsina.
Na Katsina.
Ka san akwai iyaka tsakanin Daura da Kazaure da ke cikin kurkusa.
Makwabtaka. Suna kurkusa ne. Ba ka ma sanin ka fita daga zango ka shiga jihar Jigawa.
To shi gwamnan na Jigawa da kansa jiya na ga ya shigo wannan iyakar, yana kuma ɗaukar matakai domin tabbatar da cewar duk waɗanda ake zaton sun yi hulɗa tsakanin Daura da Kazauren an binciko su, an kuma ɗauki samfarinsu domin a tabbatar da cewar babu wanda yake ɗauke da cutar.
To nan jihar Zamfara ba a ɗauki wannan matakin kamar shigen na Jigawa ba? Tunda mu har yanzu fa akwai wannan fa nan wajejen Faskari, kada a ce ai ba Daura ba ce.
Babu. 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 Eh, babu.
Subhanallah.
Babu, gaskiya ba a ɗauki wannan mataki ba, kuma akwai buƙatar gwamnati ta mai da hankali akan wannan saboda ita ce tushe na farko. Yawwa, to sai kuma a ƙorafe-ƙorafen da muka samu a wasu asibitoci na jihar ta Zamfara cewa ana yi ma marasa lafiya kallon sakainar kashi, irin ba a kula da su irin yadda ya kamata. Sannan kuma su likitocin suna ɗan yin ɗari-ɗari da kula da mutane marasa lafiya, wanda yake kaga wannan bai dace ba.
da mutane mara lafiya. Shi ko mai jinya ba zai so haka ba.
To mai jinya ba zai so haka ba.
Dan yana iya ƙara mai ciwon.
Yawwa, to wannan shine halin da ake ciki, wanda kuma ya kamata a ce ana kulawa da marasa lafiya. Sai kuma su karan kansu likitocin ya kamata a ce su yi kafa-kafa da taka tsantsan da kamuwa da wannan ciwo.
Wajen kula da mutane.
Yawwa, saboda idan likita ya ɗauki wannan ciwo, shine zai fi saurin yaɗa shi.
Ya yada a nan asibiti sannan ya kawo cikin gida ya ba wa mutane.
cikin Sannan mutanen da suke hulɗa da iyalinsa kuma su ma su ɗauka.
Duk shikenan.
To wannan dole ne sai an yi taka tsantsan An tabbatar da cewar kowa ya kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta. Dokoki da aka sa ya kamata a bi su, masana shawarwarin da suka bayar a bi su sau da ƙafa.
Sosai. Lokacin da kake maganan yadda ake tare iyakoki, sai ka tuna man da masu babura yanzu.
Na'am.
In ka lura, Malam Ibrahim, kaman 'yan kabu-kabu ɗin nan waɗanda ake kira ko 'yan acaɓa ko 'yan goyin ko 'yan kabu-kabu, duk da yadda ake kiransu, masu babura na haya.
Na'am.
In ka lura ɗan tsakanin nan sun shigo cikin jihar nan sosai sosai. Ko ɗazun da yake kwanan nan ina yawan hawa baburan nan, za ka ga ba su ma san cikin garin ba. In ka ce a kai ka wuri kaza, sai sun tambaye ka kai musu kwatancen inda kake son su kai ka. Wannan kana ganin ba barna ba ce kuwa, ana ƙyale irin waɗannan suna shigowa ba tare da an diba su ba?
Ai shi yasa na ce babban matsala duk bata kai ga wannan ba da dama da ake yi mutane suna shige da fice.
Na shigowa da fita ba. Ƙwarai kuwa.
Wannan ba daidai ba ne. Saboda matakin kariya na farko shine hana wannan fice da shiga ɗin. Yawwa. To don haka ka ji halin da ake ciki a jihar Zamfara.
Kamar yadda ake yawan tallan cewa in ba mu motsa ba, ita ma cutar ba za ta motsa ba.
Ba za ta motsa ba.
To ka ga in an zauna a wuri guda, cutar ba inda za ta je sai dai ta mutu.
Na'am. To ka ji. To madalla.
To ya kamata mutane a kiyaye da wannan abu ƙwarai da gaske. Sannan akwai wani abu da mutanenmu 'yan jarida ke ƙorafi a kai, shine wannan kwamiti ɗin da gwamnatin jiha ta kafa, duk lokacin da za ta ba da bayani na abubuwan da take ciki, ba a kiran 'yan jarida balle su san halin da ake ciki.
'Yan jarida.
Sai dai ka ji an ce kila ko a talabishin ka ji mutum ɗaya ya ɗan yi magana haka, an ce an yi kaza. Ina ganin ya kamata mu yi kira ga wayannan hukumomi ko kuma kwamitoci su san cewa akwai 'yan jarida fa a nan cikin garin.
Kwamitoci.
Sannan kuma akwai buƙata na a riƙa kiran 'yan jarida kamar yadda muka kira da su jiya cewa kullum a Abuja sai an kira 'yan jarida an musu bayani cikakke na halin da Najeriya take ciki akan wannan cuta ta corona.
Akwai buƙata, ƙwarai. Ana musu bayani. Yawwa. Ƙwarai da gaske.
To amma a nan Zamfara ba a yi samsam.
Ƙwarai da gaske. To kaga kuma ya kamata a ce ana yi, domin 'yan jarida su ne idanun jama'a.
Ƙwarai kuwa.
Su ne kunnuwan jama'a.
Yanzu ba su san batun baburan nan ba kila sai da muka faɗa. Kuma,
Watakila ka gani. To madalla.
To masu kallon mu, yanzu za mu sake komawa wani ɗan hutu na takaitaccen lokaci domin in ba wa shi bakon nawa ruwa ya sha, tunda ɗazun ya ce ban ba shi ruwa ba. Idan mun dawo kuma za mu leƙa da asibitin nan na gwamnatin tarayya, wato FMC, domin mu ji ƙorafe-ƙorafen nan da mutane suka yi daga bakin martanin da zai fito daga bakin shi shugaban wannan asibiti, wato Dr. Bello Muhammad Kwatarkwashi. Sannan kuma idan lokaci ya bamu, za mu leƙa jihar Katsina mu ji halin da ake ciki bayan mutuwan wannan likita wanda ya mutu sanadiyyar wannan cuta ta corona. Ku dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai mu leƙa nan asibiti kai tsaye, muna tare da shi shugaban wannan asibiti, wato na FMC na cikin nan Gusau, Dr. Bello Muhammad Kwatarkwashi. Dokta, muna da wayansu 'yan koke-koke ne da muka samu kwanan nan. Kana tare da mu? Akwai koke-koken da mutane ke yi na cewa likitocinku suna ƙauracewa mutane a asibiti in an je a yanzu haka. Ko wannan zargi gaskiya ne?
Eh, ba gaskiya ba ne, illa dai akwai abubuwan da suka faru kila wanda ya sa mutane suna hasashen haka din. Da farko dai, kamar yadda ka sani, wannan ciwo na coronavirus, wato COVID-19. Daga cikin matakan da aka ɗauka domin rage wato watsuwar wannan ciwo din shine a rage duk wani cunkoso na jama'a. So idan ka duba clinics namu, mutane suna taruwa da yawa. Idan za ka zo yan OPD da GOPD, Za ka isko kusan mutum 100, 150 an yi ana jira a kira su. So ganin wannan idan ya kasance akwai wani mai wannan ciwo ɗin, yana iya sanya mutane da dama.
Kwarai kuwa.
To shine muka yi ƙoƙari muka rage yawan mara lafiya ɗin. Akwai abin da ake ce ma social distancing.
Eh, wannan.
To, irin taka uku tsakaninka da mutum. To kaga idan ka ce ka ɗauki jama'a da yawa, to ba za ka samu damar yin wannan ɗin ba.
Haka.
To sai aka rage yawan jama'a ɗin da ake gani. A rage yiwuwar yaduwar ita wannan cuta ɗin idan har akwai mai ita. So bayan haka kuma akwai wasu ɓangare na su likitocin da suka so su wa'annan clinics ɗin a daina gudanar da su. A mai da hankali ga shirin ko ta kwana emergencies.
Kamar wani irin clinics?
Clinics na wanda ba na kwantarwa ba, muna ce mishi outpatient.
Eh, kamar wurin Ka karɓi magani ka wuce, eh.
Mutum zai zo a duba shi ya je gida. Eh, ka yi magani ka wuce. To wasu daga cikin ɓangaren likitoci din sun yi tunanin a tsaye da wannan din. So amma dai ita hukumar asibiti ba ta yarda da wannan ba. So sai ya kasance ayyuka sun ci gaba.
To ko shi yasa likitocin suke dan kin kula da mutane sosai a yanzu haka? Shi ma akwai wani zargi da ke kawo wannan batun.
Eh, ba kin kula ba ne kamar na faɗa maka, illa dai an rage yawan su mara lafiya din da ake gani. Sannan kuma ana yin wannan social distancing din. Wannan shi yasa aka takaita yawan jama'a din.
To. To muna godiya, likita.
To, dokta, wani mataki ne a asibitinka take ɗauka dangane da shi wannan cuta ta mashako?
Na, to kamar da yadda ake gani duk mutane masu zuwa ita wannan asibiti da kuma idan mutane suna sauraren a rediyo, da farko mun ɗauki matakin rage jama'a ɗin da ke cikin asibiti.
Na'am.
Kamar ziyara, yanzu mun kashe ziyara gaba ɗaya.
Na'am.
Ba sai ba a zuwa ziyara ba ma bari, domin idan aka zo ziyara ɗin ana iya zo cunkoso ya yi, kuma in akwai mai ita tana iya watsuwa.
Na'am.
Bayan haka mun ɗauki matakin wayar da kan al'umma a cikin gidajen rediyo da talabishin.
Na'am. Na'am.
Ita ciwo ɗin, menene shi ciwo ɗin, kuma meye matakan da za a ɗauka domin kariya.
Na'am.
Mutane su sani.
Sannan idan ka shigo cikin asibitin, zaka diba, za ka ga kowane ƙofar ɗakin shiga, kowane ɗakin jinya, mun aje bokiti mai ruwa da kuma wanda ake wanke hannu ciki da sabulun wanki. Sannan idan ka shiga cikin wards ɗin ita wannan asibiti, mun samar da sanitizers.
Na'am.
Waɗannan abubuwan da ake wanke hannu domin in kashe ita wannan cuta ɗin.
Na'am.
To kuma mun yi ƙoƙarin rage cunkoso a cikin asibitin. So sannan mun bayar da kayayyakin kariya ga ma'aikatanmu.
Na'am.
Akwai kayayyaki da muka aje ko ta kwana ko da za a samu wanda ana tunanin yana da shi. Akwai tufafin da ake sanyawa, za ka gansu idan kana dubawa a cikin kafofin watsa labarai.
Rigar kariya.
Ya sanya kayoyi ya kaya muna ce musu PPEs, protective abin nan, personal protective abin nan equipment.
I see.
To
So, samar da su a cikin asibiti.
Gwamnatin jiha ta ce ta yi wurin killace mutane a nan FMC. Ko an sa kayan aiki a nan wurin kawo yanzu?
Eh, muna da wuri na wucin gadi na shi abin nan killace mutane din. Wannan wuri ne da tsakaninmu da gwamnatin jiha muka samar da shi tun lokacin da aka yi ciwon lasa. To shi ne aka inganta, aka sanya masa gadaje, amma bai da gadaje da yawa, gado shida ne kawai. To an yi shi na wucin gadi. Amma ita gwamnatin jiha tana da waɗansu wurare wanda yake ana kai su na mara lafiya har in ya samu. Sannan kuma muna aiki da ita gwamnatin jiha wato tare. Suna taimaka mana, muna taimaka musu ta kowane ɓangare. Na game da ciwon nan ciwo din.
To madalla dokta, kuma akwai maganar wannan na'urar ta gwada mutum ko yana ɗauke da wannan ciwo ko babu. Kuna da ita a nan asibiti ɗin?
Eh, ba na'ura ba ce ta gwada ciwon, akwai thermometers, infrared thermometers ake ce musu.
Na'am.
Idan mutum ya zo za a ɗauki zafin jikin shi. Daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana da wannan ciwon akwai zafin jiki. To amma akwai ciwon da yawa kuma da ke sa zafin jiki. To amma dai idan aka duba aka ga mutum yana da zafin jiki din, kaga sai a mai da hankali a tantance shin zafin jiki ne na coronavirus ko zafin jiki ne na Waɗansu ciwuta irin su malaria da sauransu.
To me ke bambanta?
Wannan ce kawai muke da ita, infrared.
To.
Amma a tabbatar da mutum yana da ciwon sai a auna jinin shi.
Na'am.
To a hali yanzu nan dai ba a samar da ita wannan kafa da ake tantance masu wannan ciwo din ba na jini, dole sai an je Abuja.
na'urar ba
To yanzu duk arewacin Najeriya sai Abuja ake samun wannan na'urar?
Eh, ga yanzu dai sani na a Abuja ne kawai, amma ana tunanin kafa waɗansu wurare, kamar akwai tunanin a sa Sokoto da kuma Kano.
Na'am.
Amma dai ban da tabbacin ko an yi wannan din.
To madalla.
To dokta, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Yawa. To madalla, yanzu kuma za mu leƙa jihar Katsina domin wakilinmu Al-Amin, wanda muke tare da shi kai tsaye, ya bamu bayanin halin da ake ciki. Hello. Masu kallon mu, yanzu kuma ga wakilinmu daga jihar Katsina wanda zai bamu halin da ake ciki a yanzu a Katsina. Malam El Amin, ya ake ciki yanzu batun wannan coronavirus din, musamman abin da ya jibanci wannan bawan Allah da ya rasu a Daura?
To, gaskiya dai yanzu dai cikin mutane ne ya ɗuruwa.
To.
Domin kuwa an ɗebi samples ɗin, mu ce an yi wa mutane 18 dai yanzu an kai an ɗebi Jininsu, majinansu an kai shi Abuja domin gwaji.
jininsu. To.
To yanzu dai har yanzu dai sakamakon bai riga ya iso ba.
To.
Amma a yanzu dai kowa dai cikin shi ya ruwa, yana jiran ya ji ya wannan sakamako zai kasance.
Malam Yalamin, an ce kamar mutum 25 ko 35 ne aka killace haɗa da iyalin shi wanda Allah ya mashi rasuwan. Ko haka ne?
Eh, wannan haka yake a sanarwar da gwamna ya faɗa a jiya. To a cikin mutum 35 ɗin nan kuma akwai mutum 18 da su ne aka tabbatar sun yi cutuwa da wannan Dr. Aliyu wanda ya rasu. Su ne aka ɗauki samfarin gwajin aka kai, kuma ake jiran sakamakon su ya dawo.
To kuma sai muka ji an samu wani sabon alama kuma a ƙasar garin Matazu. Ko shi kuma ya ake ciki da wannan?
To, shi ma dai wannan abu a garin Matazu ya ja hankalin jama'a sosai. Amma har yanzu hukuma bata fito ta yi bayanin shi ne ko ba shi ne ba.
To.
Shi ne gaskiyar magana game da zancen Matazu.
To wannan na Daura ɗin, an ce gwamnati ta nuna ƙudurinta na ta rufe jihar ko ta rufe wannan ƙaramar hukuma ta Daura. Wani hali ake ciki yanzu?
To har yanzu dai ita matsayar gwamnati shine kafin ta ɗauki wani mataki game da haka sai ta karɓi sakamakon nan.
To.
Kuma yanzu wannan sakamako shi ake Yau ko gobe insha Allah.
Shi ake jira. To. Banda wannan ba wani mataki kuma da ita gwamnatin ta ɗauka?
Eh to, matakin da ta ɗauka, sabon matakin shine a yanzu an tura jami'an lafiya za su yi feshi a gidansa da asibitin shi da kuma gidajen maƙota, musamman wanda suke cikin wannan unguwa ta Sabon Gari a nan hanyar Zango a cikin garin Daura.
To, yaya halin shige da fice fa a jihar Katsina a yanzu?
Eh to, dama tun ainihi akwai dokar hana fita daga ciki ko shigowa cikin jiha. Wannan yana nan, amma walwala a cikin gari tsakanin ƙaramar hukuma zuwa wata ƙaramar hukuma wannan yana nan ana kai.
To Malam Amin, muna godiya ƙwarai. To madalla. To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin bakon nawa Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla Malam Abubakar, na gode.
Sai kuma gobe in Allah ya kai mu, a madadin sauran abokan aiki na, ni Abubakar Ahmed nake cewa ku tarbe mu gobe in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba.